Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu wajen da. Saɓanin yaranta da ba su da aiki sai zaman kashe wando a dakalin ƙofar gida. Su yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Hajara cike da tsantsar farin cikin ganin ɗanta ta tashi ta ɗauko plate mai kyau da kofi cikin ɗaki ta zuba masa koko da ƙosai, ta ce, "Tashi mu shiga ciki ka ci. Ka zauna sai hayaƙi ke dukanka." Da sakin fuska ya ce, "Inna, kin dai yarda da soyar ƙosai. Na yi na yake daina, amma abu ya ci tura. Idan na ɗauke ki daga gidan nan ai sai na ga ƙarshen soya ƙosai." Dariya ta yi ta ce, "Sabo, na riga na saba." A zuciyarta san ba haka ba ne, tsabar zalama ne da neman kuɗi haɗi da rashin godiyar Allah. Kamar yana aiko mata kuɗin da za su ishe ta duk wata hidima. Yarta Hafsa da ke auren wani ɗan majalisa ita ma haka take turo mata kuɗi da kayan abinci duk wata. Amma a banza, tamkar ba sa bata. San bata da wadatar zuci, mutane na ganin laifin yaran na rashin taimakawa mahaifiyarsu. Duba da baya nunawa a jikinta. Ko suturar arziki Inna Hajara ba ta sakawa. Nana tamkar wacce kwai ya fashe mawa a ciki take tafiya. Ganin yaya Kamal ya dagula mata lissafi ya ƙara hargitsa zuciyarta. Rashin sa ba ƙaramin taimakawa ya yi wurin rage damuwarta ba. Tsawon shekaru 2 kenan da tafiyarsa ƙasar Turai. Kullum addu'arta da fatanta kada ya dawo, duk da ta san dole wata rana zai dawo. Duba da halin ahalinsa suna ƙasar Najeriya. Hakan ta kasance, gashi ya dawo, duk da ba ta ƙaunar ganinsa, ba ta ƙaunar ko jin muryarsa, anya ba za ta bar gidan ba har zuwa lokacin da zai tafi. Ta tabbatar ba ya dawo ba kenan. Ki je ina? Ta jefo wa kanta tambayar da ba ta da amsa. Da tunanin haka ta ƙarasa gidan su Sakina, a falo ta ci karo da Momi Hindu. Zuciyarta ta doka, a ladabce ta ce, "Ina kwana? Me kike nufi da zuwa ƙarfe 9 na safe?" Momi Hindu ta faɗa cike da faɗa. Sakina ta yi saurin cewa, "La, Momi ta zo fatan ɗazu, ni na yake ta gidan su Batul." Da kallon tuhuma ta bi Sakina, "Ki tambayi Atika ma." Jin haka ya sa Momi Hindu yarda ta ce, "Ki je ki gyara mun ɗaki. Ki wanke ban ɗaki, ki tabbatar ya fita sosai, zan yi baƙuwa." Ta amsa da to a ladabce, a zuciyarta tana ƙara jin ƙaunar Sakina. Har abada ba za ta manta halaccin ta gare ta ba. "Mami, wace baƙuwa ce zaki?" Sakina ta tambaya. "Hajiya Hadiza, kin san halinta da tsaftar masifa. Yanzu sai ta ƙi shiga ban ɗakin ta ce yayi datti." Sakina murmushi ta yi, ita har mamakin tsafta irin na Mama Hadiza take. Tana ganin in dai ta wannan fannin ne ba za su samu matsala ba. Dr. Muhriz da duhun safiya ya fice daga gidan zuwa asibiti. San baya son abin da zai ƙara dagula masa lissafi. Haɗuwarsa da iyayensa ba abin da zai ƙara masa sai damuwa. A asibitin bai zauna ba, ɗakunan marasa lafiya ya dinga zagayawa yana duba lafiyarsu. Mama Hadiza ta fito cikin shiga ta alfarma tana tafiyar ta mai cike da isa. Sai dai idan ka kalli fuskarta da kyau za ka fuskanci babu walwala a tattare da ita. Dattijo ne ya taso da saurinsa har yana tuntuɓe. Yana washe baki ya ce, "Hajiya, fita za ki yi ne?" I, ta faɗa fuska ba yabo ba fallasa. "Da wurinki na zo, gashi kuma ina sauri, sai dai idan za ka jira na dawo." "To shikenan, ba damuwa, sai kin dawo, Allah ya kai lafiya." Ba tare da ta amsa ba ta shige mota, direba ya ja. Baba Sirajo ya bi motar da kallo cike da takaicin halin kanwar tasa. Kamar ba ciki ɗaya suka fito ba, ba ta girmama su, ba ta daraja su. Ba su da wata kima a idanuwanta kasancewarsu talakawa. Hasali ma ko kaɗan ba ta so ana danganta ta da su, sai su yi watanni ba su saka ta a ido ba. Matuƙar ba su suka kawo mata ziyara ba, shi ma ba sa samun tarbar arziki daga gare ta. A nan bakin gate ya zauna tare da security suna hira. Arifa ta fito za ta salon, turus ta yi ganin yayan mahaifiyarta. Da sakin fuska ta ce, "Baba Sirajo, ka zo shine ba za ka shigo ciki ba?" "Ai nan ɗin ya fi min daɗin zama." "A'a Baba Siraju, tashi mu shiga ciki."
Ya miƙe ya bi bayanta falon Momi ta kaisa ta dabaibaye sa da abin motsa baki. Ina su Gwaggo Amina? Suna gida. Kabiru ne ba shi da lafiya, ya faɗo daga kan mashin ya karye. Subhanallah, Allah ya ba shi lafiya, ya amsa da amin. Fasa fitar ta yi, ta zauna suna hira da Baba Siraju. A zuciyarsa yana yaba halayyar Arifa yadda ta fita daban da na mahaifiyarta. Ni kam tun shigowarki na fuskanci ba kya walwala, cewar Momi Hindu. Ina fa za ki ga walwala a tare da ni, ka haifi yaro ya fi ƙarfinka, cewar Mama Hadiza a kufule. Ban gane ba, Muhris ya miki wani abu ne? Ki duba ki ga yaron nan, tun yaushe nake bin sa akan ya fitar da mata, har sati 2 na ce na bashi ya kawo min suraka. Wai sai ce min yayi bai samu daidai da ra'ayinsa ba, tsabar ya raina ni. Ka haifi yaro da cikin ka ya nuna baka isa ba, ta ƙara shi tana girgiza kafa da jijjiga kai. Momi Hindu ta yi murmushi ta ce, banda abinki, me na damuwa? Kallo mai cike da takaici ta jefa mata, kwantar da hankalinki aminiyata. Ga hanya mafi sauƙi, ki samu yarinya daidai da tsarin ki ki aura masa. Cike da gamsuwa ta ce, kin kawo shawara mai kyau, amma a ganinki a ina zan samu masa yarinyar da za ta yi daidai da ra'ayina da tsarina? Momi Hindu ta yi murmushi cike da fatan samun nasara ta ce, ba wai don karki ce na yi son kai ba, da na ce a haɗa su da Sakina. Momi Hadiza ta daɗe tana masa sha'awar auren Sakina duba da natsuwarta, wayewarta, uwa uba ta fito gidan arziki. Abin da ta fi so a tare da macen da take masa burin aura. Mahaifinta ba daga baya ba ta fannin dukiya, kuma ko banza ya auren aminiyarta za ta juya ta yadda take so. Ba tare da ta kawo mata wata matsala ba, da tunanin haka ta ce babu wani son kai. Sakina ai ‘yata ce, Muhris kuma ɗanki ne. Haɗa su shine daidai. Cike da tsantsar farin ciki Momi Hindu ta ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Momi Hadiza ta amsa da amin. Momi Hindu zuciyarta fari kal, ‘yarta za ta zama suruka a gidan daula. Mata wurin Dr. Muhris, matashi mai ji da naira. Burinta kenan yaranta su auri masu hannu da shuni, san ba ta ƙin hulɗa da talaka. Halayyarsu ta zo ɗaya da Momi Hadiza, shi yasa amintarsu ta yi ƙarfi. Ana gab da magariba Momi Hadiza ta dawo gida. Sam ta manta da Baba Siraju. Shigowar ta falo idan ta ya kai kansa har ya soma gyangyaɗi kan kujera. Cike da takaicin ganinsa falon ta saman royal kujerunta, ta san babu wanda zai kawo sa sai Arifa. Sai ta ɗauki mummunan mataki a kanta, za ta daina mata karambanin kawo mutanen da ba su dace ba falonta na tarbar baƙi na musamman. Ta karasa tana buga hannun kujerun rai a ɓace, ya yi firgigit ya ce, Hadiza kin dawo? I, baka wuce ba, ta faɗa tana kawar da kanta gefe. A'a, na tsaya jiranki kamar yadda kika ce. Au, sannu to ta so mu je falon can, ta faɗa tana yin gaba, ya bi ta a baya. Ƙaramin falo ne wanda a rayuwa irin ta masu rufin asiri za su riƙa kiran shi babban falo. A nan take sauke bakin da take ganin ba su kai matsayin zama a wancan ba. Baba Siraju ya zauna yana faɗin, wash, kwanakin nan ciwon baya ya matsa min. Momi Hindu bata tanka sa ba sai ma wayarta da ta ci gaba da latsawa. Ya numfasa ya ce, dama yau sati ɗaya Kabiru ya faɗo daga saman mashin ya samu karaya a ƙafa. Na kira mai ɗaurin gargajiya ya masa amma babu wani ci gaba, gashi ba mu da kuɗin asibiti, shine na ce ko don Allah za ki yi magana da Muhris a kawo su asibitin sa. Dama ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Su ba sa gajiya da roƙo, kuɗin asibiti ma a ce ya gagare su. Wanda take ganin hakan gazawa ce a tare da Baba Siraju. Tana ɓata rai ta ce, kai ma Baba Sirajo ya kamata a ce ka nemi sana'a kana yi. A ce kuɗin asibiti ma ya gagare ka. Cike da mamakin halin ƙanwar tasa ya ce, muna nema daidai gwargwado, sai dai kin san shi arziki na Allah ne. Ta taɓa baki ta ce, asibitin Muhris ba na kashi ƙashi ba ne.
Likitancinsa bai shafi harkar ƙashi ba, amma ga wannan, ka kai shi asibitin Dala. Ta faɗa tana zaro 5,000 a cikin jakarta ta miƙa masa. Ya sa hannu ya karɓa da yin godiya duk da ba hakan ya zata ba. Yana ganin kyautar 50,000 a wurinta tamkar ₦50 ce a irin dukiyar da Allah ya ba su. Sai dai sam ba ta da zuciyar taimako. Haka ya tafi ko arzikin sai an jima bai samu daga gare ta ba. Sakina ta fada jikin Momi Hindu cike da tsantsar farin cikin jin za a haɗa aurensa da Dr. Muhriz. Muradin ranta, mutumin da ta daɗe tana fatan zama mata a wurinsa. Ko kaɗan bata tsammaci samunsa cikin sauƙi haka ba, duba da halayyarsa da na mahaifiyarsa. Kusan ma ya fi mahaifiyarsa tsatsauran ra'ayi a yadda take gani. Kwanciyar hankalinta ɗaya baya tsallake umarnin mahaifiyarsa, ko baya son ta a yanzu, gaba zai so ta. Duba da bata rasa komai da ya mace ke buƙata ba. Ni da gani mara kunya, cewar Momi Hindu tana ture ta. Tana dariya ta ce, "Kai Momi, ina so ki bani aron kunnen ki nan." Sakina ta tattaro natsuwarta tare da mai da hankali kan Momi. Kin san wace ce Hajiya Hadiza? Kin san halayyarta. Ina so ki ƙara sanin takonki. Kada ki yarda ki wani abu da zai sa ta gaba ki dace da Muhriz ba. Ina miki sha'awa da kwaɗayin shiga zuriyar Alhaji Ibrahim Shanono. Shi yasa da na fahimci kina son Muhriz ban yi yunƙurin hana ki ba. Hasali ma ba ƙaramin daɗi na ji ba. Sai shiru kafin ta ci gaba. Abu na ƙarshe, ki zage damtse wajen ganin kin mallake zuciyarsa ke kaɗai. Kin san yadda mata ke rububinsa, har abada ba bari za su yi ba. Namiji irinsa kowace mace ke burin samu. Kada ki yarda ki yi wasa da damarki, kada ki taɓa bari wata mace ta burge sa har ta yi nasarar shiga zuciyarsa, ki zama ke kaɗai ce za ki kafa fada a zuciyarsa har ƙarshen rayuwarku. Sakina ta jinjina kai cike da gamsuwa da maganganun mahaifiyarta ta ce, "Insha Allahu Momi." A yadda take jin ƙaunar Dr. Muhriz, ba ta jin za ta taɓa iya jure ganin wata mace na raɓarsa. Matuƙar ta zama matarsa, har abada ba za ta bari wata mace ta shigo rayuwarsa ba. Nana a sallayar da ta idar da sallar isha'i bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Dariya da shewar mutanen gidansu ya tashe ta. Wanda hakan al'adarsu ce, duk dare za su taru tsakar gida ana hira da nishaɗi. Banda ita, ko kaɗan ba ta samun dama da fuskar zama cikinsu, tamkar ba ahalinta ba. Sau da yawa takan yi kokanto anya ita ɗin jinin gidan ce. Salati ta yi tana miƙewa, fitsarin da take ji ya sa ta fito zuwa ban ɗaki. Idan ta yi sauka kan Kamal da ke zaune kan kujerar tsugunnu ya zuba mata mayan idanuwansa. Harara ta galla masa tana wucewa, hakan ba ƙaramin ƙular da shi yayi ba. Ya yi kwafa a zuciyarsa yana mamakin canzawarta. Nana da dana sanin fitowarta ta ƙarasa ban ɗakin, da ta san za ta gansa ko da wasa ba za ta fito ba. Ta gwammace ta riƙe fitsarin har safiya, kai gara ma ta yi na kwance ya fi mata akan ganin fuskarsa da take gani tamkar baƙin dodo. Dr. Muhriz a matuƙar gajiye ya shigo gida. Ɗakin sai na fa kai tsaye, kayan sai ya cire ya jefa cikin laundry basket. Ya shiga toilet ya watsa ruwa ko zai ji ƙarfin jikinsa. Minti 20 ya ɗauke sa kafin ya fito yana tsana jikinsa. Wayarsa ta soma ruri kamar zai share, ya kai idonsa kan sikirin, ganin sunan Abba ya sa ya ɗauka tare da yin sallama. A zuciyarsa yana fatan ba wani laifin zai ce ya yi ba. Ya amsa sallamar da faɗin, "Ka zo yanzu, ina son ganin ka sashi na." Ya amsa da to yana kashe wayar. Wurin kayansa ya nufa ya buɗe ya ɗauko jallabiya ruwan madara ya saka.
Ta amshi jikinsa kuma ta masa kyau, ya fesa turare ya fito zuwa sashin mahaifin nasa. Da sallama ya shiga, Abba kaɗai ya amsa. Momi Hindu da ke hakimta gefe ko alamar shigowarsa bata nuna ba. Balle ta amsa sallamarsa, hakan ya sa jikinsa yin sanyi. Ya zauna ƙasan kafet da faɗin, "Abba, barka da dare." "Yauwa, Momi, barka da dare." Ko kallo bai ishe ta ba. Abba ya numfasa ya ce, "Ban taɓa ganin sahiba haka yake kiranta a gaban kowa ba tare da jin kunya ba. Ta yi fushi da kai haka ba. Ya zama dole ka canza tunani, ka bi mahaifiyarka matuƙar kana son gamawa da duniya lafiya. Ni kaina idan kana son zaman lafiyar mu, ka bi duk abin da take so." Momi Hindu ta soma da faɗin, "Na samar maka mata daidai da tsari da ra'ayina, ita nake so ka aura. Wallahi tallahi matuƙar ka ce za ka tsallake umarnina a karo na biyu, sai ka haɗu da mummunan ɓacin ran da baka taɓa zato ba." Ai ya zama dole ya aure ta matuƙar ita kike so, cewar Abba. Dr. Muhriz tashin hankalin da bai taɓa ji ba ya lulluɓe sa. Momi na son kashe sa da ranta, ta ya take tsammanin ya auri yarinyar da baya so? Shi kwata-kwata bai yarda da soyayya ba, ba ta cikin tsarinsa. Mata ba sa cikin ra'ayinsa. Ya hayye ya ƙayyum, ya furta a zuciyarsa. Ka ji abin da mahaifiyarka ta faɗa, ya tsinci muryar Abba. Da ƙyar ya iya haɗiye yawu masu ɗaci, ya ce, "To, tashi ka ba mutane wuri," cewar Mama Hindu cikin faɗa. Ya miƙe yana jin tamkar ya kurma ihu, gaba ɗaya Momi so take ta wargaza rayuwarsa. Bai taɓa ganin inda mahaifiya bata damu da farin cikin ɗanta ba sai akan tasa. Zai yi biyayya gare ta a matsayin wacce ta yi ɗawainiya da cikinta wata 9 ta kawo sa duniya. Yana fatan biyayyar ta zama alkhairi a gare sa, da tunanin haka ya ƙarfafa ma kansa gwiwa wurin rage damuwar da ke son taɓa lafiyarsa. Nana da zumuɗin komawa asibiti ta tashi, ta rasa dalilin da yasa take son ƙara tozali da Dr. Muhriz. Wanda kaso 90 na tunaninta ya alakanta hakan da taimakonta da yayi. Ƙarfe 10:07 daidai ta fito daga gida. Cikin shigarta ta kamala, les ta saka wanda Sakina ta bata. Ta saka hijabi da ya shiga da kalar kayan, jikinta baya fitar da kamshi, haka kuma bata wari. Tana kiyaye saka turare mai ƙarfi idan za ta fita, duba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Babu ɓata lokaci ta samu Napep suka yi ciniki ta shiga. Ofishinsa ta nufa kai tsaye ba tare da ta bi ta kan mutanen da ke zaune. Ta murɗa handil na ƙofar ta shiga, ƙamshin turarensa ya ziyarci ƙofofin hancinta. Wanda hakan ya sa ta limshe ido ba tare da ta ankara ba. Matashiyar budurwar da ke zaune kan kujerar da yake ganin patient ya jiyo tana watsa mata matsiyacin kallo ta ce, "Baki iya nokin ba ne ko mutanen waje ba su faɗa miki akwai mutum a ciki ba?" Nana murya a sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah," ta juya da zummar ficewa. Muryarta kaɗai zai iya cewa ya gane. Wanda mafi akasari daga cikin mata ta muryoyinsu yake gane su. Ko a hanya ya ga Nana, ba zai ce ita ba ce, tun haɗuwarsa bai taɓa kallon fuskarta ba. Dawo, ta tsinci muryarsa mai cike da natsuwa. Ta ja ta tsaya a rakuɓe gefe, kanta sunkuye ƙasa. Duk yadda zuciyarta ke a zalzalarta da son kallon fuskarsa, sai ta ji ya mata kwarjini, ta kasa daga ido ta kalle sa. Matashiyar budurwar da ke zaune ta bisa da kallo mai cike da tsantsar mamaki. Cikin murya da ke nuna ɓacin rai ta ce, "Amma yaya Muhriz, ina ganin ba mu gama ba."
Ba tare da ya tanka ta ba ya jawo takarda yana rubutu. Ya ijiye gabanta da faɗin, "Ki gaishe da Anti Fa'iza." Cike da takaici ta ɗauki takardar tana jifar Nana da harara ta fice. Da hannu ya mata alamar ta zauna. Jiki ba ƙwari ta zauna, cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice.
Tabbas wani kayan sai amale. Wannan sabulun shi ake kira da mai da tsohuwa yarinya, ita kuma yarinya ta koma jaririya. Ina kuke mata masu aji, wanda suke so su ga suna walwali kamar tauraro? To fa ga dama gare ku. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta luwai-luwai, ki zama ‘yar ciras kamar madubi? Mun zo muku da wani sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Ina masu ƙorafi a kan cewar sabulun gyaran jiki baya aiki. To ku cire MB a ciki domin shi kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Bayan haka, sabulun MB yana magance matsalolin fata kamar su pimples wato ƙurajen fuska, tabo wato spot, da kuma nankarwa wato stretch marks. Har ma da masu matsalar maiƙon fuska da kuma dattin fuska. Ina masu matsalar bushewar fata musamman a lokacin sanyi? To ki gwada amfani da sabulun MB, fatarki ba za ta taɓa bushewa ba ko da baki shafa mai ba. Sannan kuma akwai masu fama da matsalar waskane da kuma ƙyasbi, duka ku zo ku yi amfani da sabulun MB. Ina waɗanda suka shafa mai ya ɓata musu fuska, duka za ku iya amfani da sabulun MB domin yana wanke dukkan wani tabo da kuma dattin fuska. Sannan idan har kin yi wanka da sabulun MB, ba kya buƙatar fesa turare domin yana sa jiki ya dinga ƙamshi a koda yaushe. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching, zai fiddo miki da ainihin kalar fatarki ne ki dinga sheƙi. Sannan kuma amare ma za su iya amfani da sabulun MB ba sai sun je ana dirje musu jiki ba. Tabbas ku gwada amfani da sabulun MB cikin sati 2 kacal zai share muku hawayenku. Sabulun MB ₦3,000 ne kacal, sannan kuma ba a samun sabulun MB a kasuwa. Sai dai kai oda daga hannunmu kai tsaye, sannan muna iya aika kayanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Idan kana so ka yi odar maganinmu kai tsaye, ga hanyoyin da za ka bi domin yin odarka. Za ka tura kuɗin ne ta wannan account number, wato 2176147813, Samira Abdullahi Muhammad, Zenith Bank. Bayan ka tura kuɗin, za ka tura mana shaidar biya da kuma sunan garin da kake da namban wayarka da kuma adres ɗinka. Za ka tura mana ne ta WhatsApp ɗinmu a kan wannan nambar, wato 090 31 81 06 24. Shi ne 09031810624. Don Allah wannan layin na WhatsApp ne kawai banda kira. Idan kuma kana neman wani ƙarin bayani ne, za ka iya kiran manajana ta nambar wayarsa kamar haka: 091 24 27 11 80. Shi ne 09124271180. Sannan kuma idan ka kira, ba da ni za ka yi magana kai tsaye ba, har sai ka yi magana da manajana. Sai ka gaya masa dukkan abin da kake buƙata. Bayan ka tura kuɗinka ne, za ka iya yin magana da ni kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Da zarar ka yi oda, maganinmu zai zo ya same ka har inda kake. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma Za ku iya tuntuɓar agent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.